Ciki da annashuwa muke marabtar mai sauraro ta cikin wannan shiri na Kowace Tambaya. Shirin da ke ba wa masu sauraro damar aiko tambayoyinsu a kowane fanni na rayuwa. Mu kuwa mu shiga mu fita wajen farauto amsoshinsu domin sanar da ku ta cikin shirin da nufin kulla alaƙar matso muku da duniya kusa. Sunana Ibrahim Ishaq.
Tare da Khadija Ahmad Aminu da za mu gabatar. A yau ma, kamar kullum, za mu amsa wasu daga cikin tambayoyin da kuka aiko mana cikin shirin, kamar yadda tsarinsa yake. Asalam, zuwa ga filin Kowace Tambaya, don Allah ina so a min ƙarin bayani akan wannan kalmar. Afallahu an kalima azinta lahu, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Amin, daga Abdullah.
A wannan wato wata aya ce take nuna girman manzon Allah, wato Allah subhanahu wata'ala da zai ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman wani abu, akwai wani abu wanda ba kuskure bane, ba laifi bane, amma da yawan mutane suna ɗaukan kaman kuskure ne. Sunansa a cikin musulunci khilaful aula. In kai wannan yayi, amma da kai wannan da yafi. An gane? To wannan shi ake cewa khilaful aula, sabanin abin da yafi. To shi manzo Allah da Allah ya yi shi bil mu'minina raufur rahim, ya sa masa rahama. Su munafukai sai kowanne baya da uzuri, amma don tsoro, don kuma rashin imani cikakke da addini, sai ya zo ya ce manzo Allah, inna buyutana aura, gidanmu wallahi banda mai kula da iyalina, kaza kaza, kai mun izini in zauna a gida. Sai annabi ya ce je ka, Allah ya ma gafara. Wannan ma zo nemi izini mara dalili, je ka, Allah ma gafara. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ai ba za ka gane munafikai ba ya Rasulullah in ka ci gaba da yin haka, baka yi komai ba, ba laifi ne kai ba, amma dan me yasa ai da baka masa izini, musu izini ba? To kuma dan kar ya raza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce da Allah ya ce dan me ka musu izini, bai gabatar da afallawa anka ba, da an ce zuciyar manzon Allah sai saboda yanda yake ganin kwarjinin Allah. To shine sai Allah ya gabatar masa da sassauta masa wannan gyaran da za a masa, da cewa Allah ya maka afuwa, ba matsala bane, amma dan me yasa hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamul kazibin. Har abin hikimar kuma da nace da ubangiji ce hikimar kuma da nace dan me yasa ka musu izini, ai da baka musu izini ba, ka ce duk ba wani uzuri, kowa zo ka ce babu uzuri kawai an tafi. Anan zaka gane wanda suke da gaskiya, anan za ka gane makaryat. Munafukai za su zama ko da kace dole a jan ba za su je ba. Kaga kowa zai ga ce ah, kaga wani fitar da annabi ya ce dole ya je, bai je din ba, kaga ya tabbata munafiki kenan. To Allah ya babba da kofofi na gane munafiki. Ai har yanzu irin abubuwan da suke faruwa ake jin maganganu, ai Allah ya ce ka rabu da su, la ta'rifannahum fi lahanil qawli. Kowane munafiki a da baka za a gane shi.
Tambaya ta gaba tana cewa, Asalam, tambaya ta ita ce, mace ce aka aure ta da ciki aka zubar, sannan aka ƙara yin wani cikin aka haifa. To menene hukuncin auren nasu da kuma ɗan da suka haifa? Sannan idan auren ya ɓaci, ya za a yi a gyara? Na gode, ku huta lafiya daga mai sauraron ku a yau da kullum, Alhassan Abdulrahman.
Game da ɗaura aure da aka tambaya na cewa an ɗaura mace wanda take ta samu ciki da wani ba ta hanyar halal ba, kuma aka ɗaura aure akan wannan cikin aka zubar har ta sake samun wani cikin da shi ta haifi yaro. To ala halin abin da ya tabbata a shari'a wanda jumhurin malamai suka tafi akai shine duk auren da aka ɗaura shi akan ciki an ɗaura shi akan idda, don haka wannan aure ɓatacce ne, ba aure ba ne. Kuma duk zaman da aka yi akan wannan aure bai zama zaman sunna ba, ba zaman aure aka yi ba. Abin da aka haifa akan wannan aure da ba auren sunna ba, to ba ɗa ba ne na halal. Sai dai wasu malamai suna ganin idra'ul hudud bi shubhati, saboda wani hadisi da yake cewa tura haddi da shubha, to shi wannan ba za a yi musu haddi akan wannan ba, sai dai kan wancan wato awon zinan da suka yi.
Wannan dai a taƙaice shine abin da fahimtar malamai yake kai. Wallahu alam.
Tambaya ta gaba tana cewa, zuwa ga filin kowace tambaya, fatan alheri gare ku baki ɗaya. Ina so ku taimaka ku binciko mun, wai da gaske ne har yanzu gawan Fir'aunan zamanin Annabi Musa na nan? Sunana Muhammad Sani Muhammad daga Saminaka, jihar Kaduna, Najeriya.
Haka malaman tarihi suka tabbatar, masana tarihi da gidajen ajiye kayayyakin tarihi na Misra sun tabbatar da wannan. Sai dai fir'aunan ba guda ɗaya ba ne, fir'aunonin suna da yawa kuma akwai gawawwakinsu. Amma fir'aunan da ake magana fir'aunan Annabi Musa ne, shi ma sun tabbatar da gawansa na ajiye saboda suna da wasu fododi da suke amfani da shi wajen barbaɗa ma wanda ya mutu ya zama bai lalace ya wargaje ba. Kuma da nassin Qur'ani ya tabbatar da haka zai yiwu, tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce wal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu tsayar da kai da jikinka don ka zama aya ga wanda suke bayanka. Kowa ya zo ya ji Fir'auna ya gan shi gashi nan, duk yanda girman mulkinsa yake da da'awan ubangijintaka da ya yi, Allah subhanahu wata'ala ya nutsar da shi a ruwa ya halakar da shi. Kasan kuwa ba a halakar da Ubangiji. Saboda haka tabbatar da cewa duk wani wanda ya da'awan shi Ubangiji ne ko ya ƙetare iyaka wajen zalunci da mulkin mutane bisa ɗagutanci da ƙetare iyaka, to ƙarshensa zai zo kamar yadda na Fir'auna ya zo. Don haka in an ce gawansa na nan don ya zama aya da ishara ga al'umma, ba abu mamaki ba ne, nasi ya nuna yiwuwan haka. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tambaya ta gaba tana cewa, ina so a mun cikakken bayani, menene ka'idar haɗa jam'in salloli biyu a addinance? Na gode, ku huta lafiya.
Wato haɗa salloli biyu masu lokatai daban-daban a lokaci ɗaya, wannan wani abu ne da ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai yanayin gudanar da su shine ake samun kuskure. Malaman usulul fiqh sun ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Duk wata larura ana ƙaddarta nauyinta ne, gwargwadon nauyinta, gwargwadon da za a ɗauke ta larura ce ko ba larura ba. Ba za ka ɗauki abin da bai kai ya kawo ba kamar da shi larura. Saboda haka abin da aka sani shine akwai jam'i saboda tafiya, wannan babu damuwa. In dai tafiyan ne ta kai abin da ake kira tafiya, nan ne malamai suke saɓani, ake jin saɓani, amma saɓanin ba wani tabbataccen saɓani ba ne, saboda duk abin da ake cewa tafiya shine za a yi masa ƙasaru, a rage sallah kuma a haɗa sallah biyu a lokaci ɗaya. Abin da kuwa ake ce tafiya sai ya kai abin da za a bar gari ga baki ɗaya a je wani gari. Amma dan ka tashi daga wani yanki na gari ka je wani yanki na gari, ka je anguwa ne, ko ka tashi daga gari ka je wata 'yar karkara da take kusa, bata kai abin da ake malamai, jumhurin malamai suka yi ittifaki akan cewa za a rage sallah, za a yi ƙasar a kansa ba. Musamman Malikiya da sauran wasu mazhabobi sun ce ba a rage sallah sai ta kai arba'atu burudin, shine tafiyan mil 48. Don haka lokacin ne ake rage sallah kuma ake iya haɗa sallah. Sai dai haɗawan ba sai ka kai wannan tafiyan ba. In tafiyan za ta kai tsawon haka ne, to shikenan, ko ka bar gari ne ka fita wajen gari, shikenan za ka iya wannan ruhusan. Wannan ana ce masa ruhusa ne, ba wai sunna ce irin ta neman lada da ake don a samu lada ba. Ana yi ne saboda sunna ce wanda ake yi saboda addini ya kawo mutum sauƙi da sassauci. Don haka akwai jam'i da ake ce masa jam'in matsar, jam'in ruwan sama. Wannan kuma sai an ga ana ruwa, wato kamar misali da magariba an shiga sallan magariba ana ruwa, to za a iya bayan an gama magariban a tada isha a haɗa su, saboda kar a fita cikin ruwa a kasa dawowa sallan isha'i. Wannan shine. Amma in ba a fara ruwan ba aka shiga sallan har aka gama ruwan bai sauko ba, an ga hadari ne kawai ko kuma yayyafi ne ba wani mai ƙarfin da zai hana mutane fitowa ba, to wannan ba za a haɗa sallah saboda shi ba. Wasu sun mai da haɗa sallan ya zama wasa, wani dan ɗari ma sai ya haɗa sallah. To duk da dai akwai hadisi da aka samu wanda yake nuna cewa Annabi ya taɓa haɗa sallah ba tare da ruwan sama ba, Ba kuma tafiya ba, kuma ya yi ne don kar ya kuntata mutane. To amma mafi yawancin jumhurin malamai sun ce ba a fahimci asalin manufan wannan hadisi ba, kuma hadisin ya ɗaure kai, don haka da yawa malamai ba a amfani da shi. Har yanzu a cikin jam'i akwai jam'in da marar lafiya yake, shine wanda yake kwance baya da lafiya a asibiti, to sai ya ga tsakanin magariba da isha'i ko tsakanin azahar da la'asar su ne aka fi musu jam'i. Sai ya ga in an yi masa ko in ya kwanta ko in ya sha magani ba zai farka ba har lokacin sallan ta biyu ya zo ya wuce. To wannan shari'a ta ba shi dama ya haɗa sallolin guda biyu, kamar yanzu da azahar ne zai sha magani, ko kuma a'a, mafi yawanci yakan suma ba zai farfaɗo ba sai bayan tsawon lokaci, to sai ya haɗa sallan azahar da la'asar ya yi su lokaci ɗaya. In magariba ta zo ya haɗa ta da isha ya yi su lokaci ɗaya, don saboda kar wannan lokacin ya zo yana cikin suma ko wannan lokacin ya zo yana cikin bacci. Wallahu a'lam.
Kuma za ku iya aiko tambayoyinku a kan lambar waya 08060843396. Kuma da haka ne za mu gimtsa shirin a yau. A madadin mai kula da shirin sai abokiyar aikin tawa
Khadija Ahmad Aminu.
Ibrahim Ishaq nake fatan saduwa da ku a shiri na gaba da yardar Allah.
Domin samun shirye-shiryen siyasa, addini da na zamantakewa, kasance da Rigar 'Yanci TV.
Rigar 'Yanci TV, madogarar jama'a.